Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 22 da 25.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
To masu sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran duniyar da za ku saurara. Gwamnatin jihar Neja a tarayyar Najeriya ta umarci limaman masallatan Juma'a da su fara gabatar mata da huɗuba domin tantancewa. 'Yan adawa a Sudan ta Kudu sun buƙaci magoya bayan su da su fito don fara yaƙin kawar da gwamnati mai ci a wani mataki na ramuwa ga tuhumar da ake wa shugabansu. Gwamnatin ƙasar Sifaniya ta soke yarjejeniyar makamai tsakaninta da Isra'ila wadda ta kai euro miliyan 700. To yanzu kuma ga labaran. Rahotanni daga Najeriya sun ce akalla masallata 40 'yan bindiga suka sace a wani masallaci da ke Gidan Turbe a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara a tafiyar jiya Litinin. Wannan hari na zuwa ne daidai lokacin da aka cimma yarjejeniyar sulhu da al'umma a ƙaramar hukumar Batsari da ke jihar Katsina wadda ke makwabtaka da Zamfaran. Alhaji Abdullahi Muhammad mazaunin yankin Tsafe ne ya yi mana ƙarin bayani.
Masallata ni dai a garin Gidan Tarbiyya abin da na san an sata mutum 9, amma ba mutum 40 ba. Su 10 ne sun halbi guda, guda ya kucike, sun tafi da mutum takwas da liman da na'ibi ladan na cikin waɗanda suka kucike a sauran mamu. Jimla ta abin da an ka da shi a yankin, tun da garuruwa ba guda ba, to kila suna iya kai mutum 40 ɗin, amma ba gari guda ba. Garin dai da aka ruce masallaci mutum 10 ne, amma sun ɗan mutum uku gidan U da kusa gaba ganga, kuma sun tai da mutum uku. Sun kwashi mutum 10 ƙauyen Jatau na wani gidanci. Wannan dai shi na sani a garuruwa guda uku, amma dai ba mutum 40 ba.
Alhaji Abdullahi Muhammad mazaunin yankin Tsahiya ƙaramar hukumar Zamfara da ke Najeriya. Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ta ce watanni 5 kenan a jere ana samun raguwar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Wani rahoto da hukumar ta fitar a jiya Litinin ya nuna yadda aka samu saukar farashin kayayyaki a watan Agustan da ya wuce da kaso 1.76 cikin ɗari, wanda hakan ke nuna yadda aka ƙara samun saukar su fiye da watan Yulin da ya gabace shi, wanda a lokacin yana kaso 21.88 cikin ɗari, yayin da a yanzu ya koma kaso 20.12 cikin ɗari. A cewar hukumar, wannan babbar nasara ce, domin kuwa a watan Agustan shekarar da ta gabata ta 2024 yana kaso 32.15 ne. Gwamnatin jihar Neja da ke Najeriya ta umarci limaman masallacin Juma'a a faɗin jihar da su fara gabatar mata da bayanan da ke kunshe a cikin huɗubar da za su yi domin tantancewa. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamna Muhammad Umar Bago na jihar ne ya tabbatar da wannan mataki a wani hira da aka yi da shi, inda ya bayyana dalilin yin hakan da cewa:
We cannot say because you have been given opportunity to be a clergy.
Ya ce saboda kana mai wa'azi ba za mu lamunci ka riƙa amfani da wannan dama wurin cusa ƙiyayyar gwamnati ko tunzura al'umma ba. Saboda haka muna son mu riƙa ji tare da ganin abin da suke yadawa.
Preaching, hear what they are saying.
Wasu malamai sun nuna goyon baya ga wannan mataki, yayin da wasunsu kuwa suka soki hakan. Sheikh Muhammad Sani Muhammad shine babban limamin masallacin Al-Ansar da ke Suleja.
Irin wannan tsari din yana da kyau, amma matuƙa in za a yi adalci. Shi misali, wato waɗanda za su ke tantancewa ya zamanto ba su da wani karkata zuwa ga wani ɓangare, domin ƙasar Saudiya suna wannan. Sannan kuma dokar ta zamanto ta shafi in musulmai ne dukkanin ɓangarorin, su ma kiristoci dukkanin ɓangarorin.
To ko iya malaman addinin musulunci ne matakin zai shafa? Sheikh Umar Faruk Abdullahi shine shugaban hukumar kula da sha'anin addinai na jihar.
Duka yawanci korafe-korafen da muke samu da malaman da ake kawa a gurfanar shugaban kwamiti duka dai daga musulmi ne. Bangaren can ban fara samu ba. Sai yasa yanzu muka mai da hankali a gefen musulunci. Amma dokan da ke nan tana nan a duka ɓangarorin.
Gwamnatin ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba wannan mataki da ma na ba da lasisi ga malamai masu wa'azi zai fara a jihar. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Ghana ta ce amincewa da karɓar baƙi 'yan asalin yammacin Afirka waɗanda Amurka ta sa su yana ba yana nufin ta amince da manufofin shugaba Donald Trump ba ne. Ministan harkokin wajen ƙasar Samuel Okudzeto, wanda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai jiya Litinin, ya ce Ghana bata karɓi ko sisin kwabo ba akan karɓar baƙin. Ga kaɗan daga bayanin da ya yi.
Many of these individuals
Akasarin waɗanda aka kawo nan suna tsare ne a wurare masu muni, waɗanda suka jefa su cikin tashin hankali. Haka zalika suna fuskantar barazanar ta sakeyarsu zuwa ƙasashen da ba za su samu tabbacin tsaro ba, kuma babu kwanciyar hankali, kuma sun yi ƙaurin suna wajen take haƙƙin ɗan adam. Ya kamata ku fa sani cewa shugaba Trump ya samu halacci daga kotun koli cewa yana iya kwasar bakin zuwa duk inda ya ga dama. Mun ɗauki tsauraran matakan kariya na tabbatar da cewa ba a kawo mana kasurguman masu aikata laifi a ƙarƙashin wannan shiri ba. Kuma kada a fahimci wannan mataki a matsayin amincewa da manufofin shige da fice na gwamnatin Trump.
Of the Trump administration.